Corona, idan ka je wata ƙasa ka dawo, in ka shigo ƙasar ku daga airport za a tare ku, a sa ku a wata mota, a tafi da ku wani wuri a keɓance ku, ba za a bar ku ku shiga gari ba.
Za a isolating naka. Isolation center.
Jama'a, ya ake kiran wannan da turanci?
Isolation.
Isolation?
No.
Yawwa, isolation. Ba za a bar mutum ya cakuɗa ba tunda ana zargin yana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta. Daga airport, tun daga jirgi har waɗanda ma za su tare ku su sa ku a mota, sai sun gama shiga ta neman kariya, sun tare hancinsu da idanunsu da kunnensu da hannayensu. Sannan a samu motoci a sa ku, a kwashe ku, a kai ku wasu wurare a adana ku, ana duba lafiyarku. Ba za ku zo kawai ku sauka a ba ku dama ku shiga cikin gari ba. Ana tsoron mai yiwuwa kuna da wasu ƙwayoyin cututtuka a jikinku waɗanda za su iya yaɗuwa cikin al'umma, da haka sai an yi muku wannan takunkumi da ake kira da suna alhajiru sihi. To malam ya ce ɗan bid'a ya kamata a yi wa wannan isolation, kace ko me?
Isolation.
Ɗan bid'a ya kamata a yi wa isolation ɗin nan kafin a killace ɗan bid'a yanda ake killace wanda ya dawo a zamanin corona.
A killace shi. No.
Ina ba muna fahimta.
No.
‘Yan bid'a su suka cancanta, saboda shi ɗan bid'a yana gurɓata addini ne, yana da ƙwayoyin cuta virus masu lalata addini da gurɓata imani. Shi kuma wannan ƙwayoyin cuta ne masu lalata gangar jiki. Da imani da gangar jiki, wanne ya fi muhimmanci?
Imani.
Cutar da za ta gurɓata gangar jiki ita ya kamata a fi bawa muhimmanci, ko cutar da za ta gurɓata imani ta lalata zuciya?
Ta imani.
Ta imani. Da haka ya kamata a kafa doka ga 'yan bid'a a dinga musu alhajir sihi. Ina ba da muna fahimta. A dinga musu isolation, ana kama ɗan bid'a ana sa masa takunkumi yanda ƙasar Saudiya take yi.
A jihar.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa Saudiya lafiya.
Amin.
Duk ɗan iskan gari a Saudiya duk suna rufe, duk shaiɗanin garin. Duk wani ɗan iska ɗan bid'a da ka sani maɓarnaci wanda aka san yana ɗauke da ƙwayoyin cuta na shirka ko na bid'a, wanda zai iya sakin wannan ƙwayoyin cuta ya gurɓata al'umma, duk waɗannan suna nan cikin isolation. Duk ƴan ikhwan a Saudiya an kama su. Shine nan za ku ji wasu munafukai maƙiya Allah suna cewa ai Saudiya tana nan ta kakkame malamai, ai duk malamai ƙasar Saudiya tana nan tana ta tsare malamai bayan Allah. Wallahi ba bayan Allah ba ne, wasu shaiɗanu ne. Wallahi wasu shaiɗanu ne maɓarnata, suna ɗauke da miyagun cututtuka masu gurɓata al'umma da rusa ta da lalata ta. Irin waɗannan malaman su ne suka rusa ƙasashe daban-daban. Aka rusa ƙasashen, aka yaƙi, aka kashe jarirai, aka kashe mata, aka kashe, aka ƙona dukiya. Irin waɗannan malaman su ne a Suriya, aka ƙona Suriya aka gama da ita. Su ne a Libya, aka rusa ta, kun ga yanayin da take ciki. Su ne duk inda aka haddasa yaƙi aka rusa ƙasar. To irin waɗannan miyagun malaman ne aka samu, kuma ba a samu mai musu isolation ba. Aka bar su a cikin al'umma suka ci gaba. Kaɗan kaɗan za ka dinga zuwa. Aka bar su a cikin al'umma suka ci gaba da yaɗa aƙida da miyagun abubuwa da yawa. Suka ci gaba da yaɗa miyagun cututtuka da aƙidunsu cikin al'umma. To kaga Saudiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan yariman Saudiya ɗin nan, Muhammad ibn Salman, wani matashi ne wanda ake cewa karin magana nan na Bahaushe zai tabbata a kansa, da Bahaushe yake cewa karan bana maganin zoman bana.
Yes.
Ina ba ta muna fahimta. Karan bana maganin zoman bana. Matashi ne mai ilimi na addini, mai ilimi na siyasa, mai ilimi na zamantakewa, mai cikakkiyar ƙwarewa da sanin al'amura na siyasar duniya. Shi ne matashin da abubuwan da suke faruwa yanzu na ci gaba ga Saudiya a tarihin Saudiya duk ba a taɓa yin su ba sai a zamanin wannan matashin. Saudiya ba ta taɓa taka Amerika ta wulaƙanta arnan Amerika Irin abin da wannan matashin ya yi musu ba, saboda dama shi karatunsa, dama shi siyasa ya karanta, ƙwararre ne a siyasar duniya. Sannan gashi sun samu tarbiyya ta aƙida ta tauhidi da sunna, sun samu tarbiyya ta musulunci ta sunna, sun tashi a ƙasar tauhidi da imani, ga kuma sun san duniya, sun san ta inda ake ƙullo wa 'yan iska, sun san inda suke maganin waɗannan maɓarnata shegu. Da haka duk waɗannan miyagun malamai da kuka sani a Saudiya, duk wanda ka ji an ce an kama a Saudiya, kada ka raba ɗaya biyu, malami ne gurɓatacce mai muguwar aƙida, aƙida da za ta iya rusa al'umma ta cutar da su. Ka kore shi mana. Ina ba da muna fahimta. Malai, na muka tsaya ne?
نعم. وبعد أن نقل الشاطبي رحمه الله تعالى بعض الآثار في النهي عن توقير المبتدع قال: فإن الإيواء يجامع التوقير، ووجه ذلك ظاهر، لأن المشي إليه والتوقير له تعظيم له لأجل بدعته.
وقد لأجل بدعته.
نعم، لأجل بدعته. وقد علمنا أن الشرع نعم يأمر بزجره وإهانته وإذلاله بما هو أشد من هذا كالضرب والقتل، فصار توقيره صدودا عن العمل بشرع الإسلام وإقبالا على ما يضاده وينافيه، والإسلام لا ينهدم إلا بترك العمل به والعمل بما ينافيه. وأيضا فإن التوقير صاحب البدعة.
طيب. Malam ya ce wa ba'da an naqala ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala ba'd al-athar fi an-nahy an tawqir al-mubtadi'.
نعم.
Imam ash-Shatibi a cikin wannan littafi nasa al-I'tisam للشيخ العلامة المحقق أبي إسحاق إبراهيم ابن موسى ابن محمد الشاطبي المتوفى سنة 790 المالكي. Wannan bijimin malami na malikiya, cikin wannan littafi nasa, wannan littafi nasa na aƙida na manhajin ahlus sunna, manhajin salafiyya, da ya zo ya kawo maganganun magabata game da haramcin girmama ɗan bid'a, cewa girmama ɗan bid'a menene malam?
نعم.
Haramun ne. Ya kawo dalilai da hujjoji masu yawa akan haka.
النهي.
Bayan ya gama sai Imamu Shatibi yake cewa fa innal iwa, wato maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au awa muhdisan.
نعم.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da mafaka ga ɗan bid'a to a kansa akwai uquba kaza da kaza, kamar yadda ya zo cikin hadisin.
نعم.
Sai Imamu Shatibi ya ce ba wa ɗan bid'a mafaka yujami'u tawqir. Daga cikin nau'ukan ba wa ɗan bid'a mafaka shine ka mutunta shi, ka girmama shi. Idan ka girmama ɗan bid'a ka mutunta shi, to ka ba shi mafaka. Wa wajhu zalika zahirun, ya ce wannan ai ƙarara ne, duk wanda ya girmama ɗan bid'a ya ba shi mafaka. Li'anna al-mashya ilaihi, ka taka ka je zuwa ga ɗan bid'a, wa tawqira lahu, ka girmama shi, ta'zimun li ajli bid'atihi, ka girmama shi ne saboda bid'arsa. Ash-Shatibi ya ce wa qad alimna anna ash-shar'a ya'muru bi zajrihi wa ihanatihi wa idlalihi bima huwa ashaddu min hadha. Yace mun san cewa shari'ar musulunci ta zo da cewa a jakunan ɗan bid'a, a wulaƙanta shi, a ƙasƙantar da shi cikin al'umma, kada a bashi fawa, kada a bashi mutunci, kada a bashi girma a cikin al'umma, a ƙasƙantar da ɗan bid'a, a wulaƙantar da shi, kada a girmama shi. Kabbarbi kai za a iya dukansa, a samu ɗan bid'a a dake shi, a yi masa duka a gaban mutane, a yi masa bulala, kama yanda Umar ibn al-Khattab ya yi wa Sabigh ibn Is.
نعم.
Amma shugaba ne zai kama ɗan bid'an ya hora shi.
نعم.
Eh, wannan ya halatta shugaba ya samu, aka kawo ɗan bid'a shugaba ya hora shi. In ma horon yana ganin zai yi umarni ne da kisa, duk wannan ya halatta ga shugaba. Akwai 'yan bid'ar da kai tsaye shugabanni suke cewa a wannan hukuncin kisa ne da su. Na'am? Eh, kama abin nan, kama Abin nan shi wanda aka kashe din.
خالد القصري. جعد.
Ja'ad ibn Dirhim.
نعم.
Ja'ad ibn Dirhim, kaga Khalid al-Qasri yanka shi yayi ranar layya.
نعم.
Ranar layya yayi layya da shi.
نعم.
Saboda ya zo yana cewa lam yukallimu Allahu Musa taklima, ya zo ya ce ƙarya ne Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, ya ce kuma ƙarya ne Allah bai riƙi Annabi Ibrahim Khalil ba, ba daɗai ba. To akan wannan bidiyoyi da ya zo da su na inkarin siffofin Allah aka yi masa hukuncin kisa. Ya ce fasara tauqiruhu sududan anil amali bi shar'il Islami, girmama ɗan bid'a taimakawa ne wajen hana mutane aiki da addinin musulunci. Wa iqbalan ala ma yudadduhu wa yunafihi, taimakawa ne kan abin da yake cin karo da musulunci, yake kore musulunci. Wal islamu la yanhadimu illa bi tarki al amal bihi wal amal bima yunafihi.
نعم.
Ba a rusa musulunci sai ta hanya biyu, ko dai a ƙiyin aiki da karantarwar musulunci, ko a yi aiki da kishiyar karantarwar musulunci. To ta haka ake rusa musulunci.
نعم. وأيضا إن توقير صاحب البدعة مظنة لمفسدتين تعودان بالهدم على الإسلام، أحدهما الالتفات العامة والجهال إلى ذلك التوقير، فيعتقدون في المبتدع أنه أفضل الناس، وأن ما هو عليه خير مما عليه غيره، ويؤدي ذلك إلى اتباعه على بدعته دون اتباع أهل السنة على سنتهم. والثانية أنه إذا وقر من أجل بدعته صار ذلك من أجل بدعته صار ذلك كالحادي المحرض له على انتشار الابتداع في كل شيء.
Min ajli bid'atihi.
وعلى كل حال
Fatahya al-bid'a.
فتحيا البدع وتموت السنن، وهو هدم الإسلام بعينه. انتهى.
Ƙarashin maganar Imamu Shatibi. Imamu Shatibi ya ce wa aidan kuma mawa fa inna tawqira sahibil bid'a, girmama dan bid'a, mazannatun li mafsadataini, abu ne da yake haifar da barna guda biyu, ta'udu bil hadmi alal Islami, wasu barna ce guda biyu waɗanda suke rusa addinin musulunci. Ihdahuma, ta farko, iltifatul ammati wal juhali ila zalika tawqiri. Idan ka zo ka kambama maɓarnaci ɗan bid'a, ka girmama shi, ka nuna mutuncinsa da girmansa da matsayinsa, har ka ce yana yaɗa alkhairi a cikin al'umma, har ka ce malami ne, har ka ce kaza da kaza, kalmomi na yabo, kama yadda wannan ƙungiyar Izala ta yi a bakin sakataren ƙungiyar, ya ce fa ya'taqiduna fil mubtadi'i annahu afdalun nas. To zaka ja gama garin mutane da jahilai za su ɗauka wannan maɓarnaci yana cikin zaɓaɓɓun mutane, za su ɗauke shi a matsayin ne zaɓaɓɓun mutane. Wa annama huwa alaihi khairun mimma alaihi ghairu, za su ce to abin da wannan yake kai ya fi sama da wannan waninsa, tunda shi aka yaba ba a yabi waninsa ba. Fa yu'addi zalika ila ittiba'ihi ala bid'atihi, to hakan sai ya bayu zuwa ga gama garin mutane da jahilai sai su bi shi akan bid'arsa da shirka da kafirci da zindiƙanci da su yake yadawa cikin al'umma, duna ittiba'i ahli sunnati ala sunnatihim. Maimakon a yabi ahli sunna, waɗanda aka yabe su mutane za su bi su ne akan sunna da tauhidi da suke yadawa.
نعم.
Ina ba muna fahimta. Kun taɓa jin ƙungiyar Izala ta yabe mu?
هو كذا أيوة.
Eh, kun taɓa jin ƙungiyar Izala ta ce masha Allah muna nan akwai wasu matasa suna nan masha Allah suna raddi ga mushrikai, suna bayyana shirka da kafirci, suna karanta littattafan zindiƙai, suna nuna wa al'umma inda aka rubuta kafirci da zindiƙanci don faɗakar da mutane. Wannan aiki mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala muna jinjina, muna yabo ga waɗannan matasa, muna ƙarfafa gwiwarsu. Ka taɓa ji?
Ban taɓa ji ba.
Ba fa yabon muke so ba fa.
Ban taɓa ji ba.
Ba fa jira muke wai ƙungiyar Izala ta yabe mu ko kuma muna nema. Ba ma so dama, mu ba so muke ba dama, ba mu taɓa zuwa mun ce wani ya yabe mu ba. Ina ba da muna fahimta. In ka zage mu ma ba mu ce ka daina ba, in ka yabe mu ba mu sa ka ba.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta, saboda ba dan zagin ko yaban dama duk ba shi ya fito da mu ba. Da haka duk wanda aka samu ba shi ne manufar mu ba. In aka samu yabo dama ba shi ya fito da mu ba. In aka samu zagi dama ba tsoron kada a zage mu ne ya samu ga fito ba, bare in aka zage mu mu koma, ko ba haka ba?
Na'am.
Ala kulli hal, Imamu Shatibi ya ce haka ne?
Na'am.
Ya ce wasaniya, ya ce abu na biyu, Annahu idza wuqira, idan aka girmama dan bid'a aka mutunta shi, min ajli bid'atihi, saboda bid'a da yake kai, sara zalika kal hadi al muharridi lahu ala insha'il libtida'i fi kulli shay. Idan ka zo ka mutunta shi, ka yabe shi, ka girmama shi a gaban mutane, ka ce ga wani zakakuri, wai zakakuri fa, zakakuri fa Kabiru Gombe ce zakakuri, wannan shaidanin yaro, wai zakakuri, zakakuri, wai ga wani zakakurin matashi. A'a, Imam Shatibi ya ce sara zalika kal hadi al muharrid lahu ala insha'i al-ibtida fi kulli shay. Idan ka yabi dan bid'a, to kama kai masa gangi ne, kama ka ƙara ziga shi, ka ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da wato samar da bid'a a cikin al'umma. Yace ala kulli hal, abinda dai ake nufi yaban ɗan bid'a mabarnaci, tahyal bid'u wa tamutu sunan, fa tahyal bid'u wa tamutu sunan, wannan yana rayar da bid'a yana kashe sunna, wa huwa hadmul islam bi ainihi, to wannan shine rusa musulunci. Abu na biyar.
نعم.
Mu je mana.
نعم. الخامس إيقاع ضمانة للسنن من شائبة البدع ومداخلتها ومداخلتها لصفاء السنن، والله أعلم.
Wa mudakhalatiha.
وقال ابن بطة رحمه الله تعالى في الإبانة: اعلموا إخواني أني فكرت في السبب الذي أخرج أقواما من السنة والجماعة واضطرهم إلى البدعة والشناعة وفتح باب البلية على أفئدتهم وحجب نور
Wa fataha babal baliyati.
وفتح باب البلية على أفئدتهم وحجب نور الحق وحجب نور الحق عن بصيرتهم.
Wa hajaba nur al-haqqi an basiratihim.
ووجدت ذلك من وجهين: أحدهما البحث والتنقير وكثرة السؤال عما لا يعنيه، ولا يضر العاقل
Jahluhu.
جهله ولا ينفع المؤمن فهمه، والآخر مجالسة من لا تؤمن فتنته وتفسد القلوب صحبته. انتهى.
Na'am. Mala ya ce abu na biyar cikin fa'idojin ƙauracewa ɗan bid'a, i'ta'u damanatin lissunani min sha'ibatil bida'i wa mudakhalatiha li safa'is sunan. Ƙauracewa ɗan bid'a wani tsaro ne ake bayarwa ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aƙida ta musulunci. Wato ƙauracewa ɗan bid'a tsaro ne game ga addini, bawa addini tsaro ne min sha'ibatil bid'a, kama tsare addini ne da kare shi daga yaɗuwar bid'o'i wa mudakhalatiha, kada bid'a ta cakuɗu da addini, li safa'is sunan, saboda aƙidu na musulunci za su ci gaba da wanzuwa a tsaftace, a tsarkake. Wallahu a'lam. Allah ya ce Allah shine mafi sani.
نعم.
Yace wa qala Ibn Battah rahimahullah, Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah, Allah ya ji kansa da rahma, ya faɗa cikin littafinsa al-Ibana a juz'i na 1 a shafi na 390, al-Ibanatul Kubra kenan. Yace ilamu ya ikhwani, ko ilamu ikhwani, ya ce ku sani ya ƴan uwana musulmi, anni fakkartu fi sababi alladhi akhraja aqwaman min as-sunnati wal jama'ati wa tarrahum ila al-bid'ati wash-shana'a. Yace na jima ina tunani dan in gano wanne sababi ne yake fitar da mutane daga layi na Ahlus sunna ya jefa su cikin 'yan bid'a gurɓatattu. Wa fataha babal baliyati ala afidatihim wa hajaba nural haqqi an basiratihim. Ina ta ƙoƙari in lalubo menene ya buɗe musu hanyar ɓata da gurɓacewa, ya kuma tare musu hasken gaskiya da hasken imani. Fa wajadtu zalika min wajhaini. A ƙarshe da na nutsa na dogon tunani da nazari, sai na gano cewa abubuwa biyu ne. Ahaduhuma, na farko, albahsu wat tanqir wa kasratu su'ali amma la ya'ni, karambani cikin addini da wuce gaban Allah da manzansa cikin abin da magabata ba su ba. Wannan yana daga cikin babbar hanya da take kai mutane zuwa ga bid'a, ta fitar da su zuwa ga karantarwar magabata. Rashin tsayawa akan inda magabata suka taka, kai ma ka sa kafarka a daidai wurin, ka Yi karambani da gangancin shiga gabansu, kana yin abin da ba su yi ba, to anan za ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa ba. Ya ce ka je kana ta nemo abin da la yadurru la'aqila jahlu, abin da jahiltarsa ba zai cutar da kai ba, wala yanfa'ul mu'mina fahmu, gano shi kuma ba zai amfane ka cikin imaninka ba. Wannan na farko kenan. Wal akhar, abu na biyu, mujalasatu man la tu'manu fitnatu, zama da wanda yake gurɓatacce, wanda gurɓacewarsa za ta iya maka tasiri. Wa tufsidul quluba suhbatu, zama da wanda ƙawance da shi abu ne mai cutarwa a cikin addini. To wannan waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da galibi suke kwarfe mutane, suna yadda su jefa su cikin bid'a, su jefa su cikin layi na 'yan bid'a gurɓatattu waɗanda suke karkacewa ingantacciyar aƙida da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu tsaya nan mu yi sallah, muka idar da sallah sai mu ɗora inda muka tsaya. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.